Ba ranar dogon jawabi ba ne, amma dai za mu ɗan yi domin a ɗan ba da ɗan wani kamar abin da ake cewa ɗan kalli baya, sai kuma ya ba da gobe za mu gani insha Allah. A kullum ita siyasa kowa akwai kallon da yake mata, amma dai kallon guda ɗaya ne, magana ce ta a samu dama a amfana al'umma, shine ba wani abu ba gaba ɗaya. Jam'iyyar PDP babu haɗi da sauran jam'iyyu, domin da ake cewa za a bani katin jam'iyya, an ce ina da wala ma na wala ne na kati na har na sayi form, ina da katin yan jam'iyyar PDP. Kuma duk lokacin da na yi takara, duk wanda muke mu'amalar siyasa da su, na gaya musu da mu'amala ce takara, to da dama da a PDP zan yi takara. Komi na rayuwar ɗan adam, wato shi Allah shi ne yake tsara shi. Saboda haka zuwan za ka ga wani abu ya faru, sai kuma ka yi tunanin cewa ko akwai wani abu na matsala, amma daga ba sai gane ma alkhairi. Da ban je ba, da ba zan fahimci menene ma APC ba. Na gani da idona, da idona na gani. Kuma abin da Bature yake cewa comparing and contrasting, kuma na comparing na gani, bambancin ma a bayyane yake. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce da ta san mulki, ta san amfanin ɗan adam, kuma ta san amfana wa ɗan adam. Kowa za a ba shi damarsa, za a yi siyasa. Abinda ake nema siyasa, in kana neman siyasa ka je jam'iyyar PDP. Domin ko ita APC ai bata ci zaɓe ba, sai daga cikin jam'iyyar PDP aka ɗiba aka tafi sannan aka ci zaɓe. Kowa ya san wannan. Duk inda na je ni akwai shawara da nake so na bayar, ita ce kuma muhimmi, musamman mu nan ƙasar Haɗeja. Idan maganar zaɓe za a yi, jam'iyyar APC tana da gwamnati a yanzu a Jigawa da Najeriya gaba ɗaya. Amma shi ɗan Jigawa, shi fa jam'iyyar PDP ba ta masa laifi ba, domin duk abin da ake buƙata na amfana ɗan adam, dama jam'iyyar PDP ta yi masa. To shi dai ɗan adam ne, ba a iya masa. Don haka a mu nan ƙasar Haɗeja, ni a yadda na kalli jam'iyyar APC da abin da na gani, to wallahi ba mu da wata jam'iyya ta wuce PDP. Wannan shine magana ta gaskiya. Domin tun da muke a ƙasar Haɗeja a siyasa, ban taɓa samun rabuwar kai ba irin wannan lokacin. Amma PDP is intact, a haɗe take, a shirye, a ajiye. Duk ɗan PDP ya yarda cewa shi ɗan PDP, ya yarda cewa PDP yake yi, kuma ya yarda cewa jam'iyyarsa yake yi. Ita kuma jam'iyyar ta san haƙƙinsa, don ba ta danne masa haƙƙinsa. Saboda haka mun shigo jam'iyyar PDP, dama a cikinta nake. Allah kai ni yawo, na je na yawon duniya, na dawo gida. Saboda na dawo gida. Amma akwai wani abu a magana ta siyasa. Mu ni yadda nake kallon ta shine, da magana siyasa da takara duk wasu abubuwa ne da suke tafiya tare. Za ka iya shigowa jam'iyya da niyyar cewa ga abin da kake so ka yi, amma yanayi shine zai ba da wannan dama. Ta yi ga abin da kake nema, sai a ce a tsallaka can, a koma can gefen, a tsaya a nan. Saboda na yi believing da wani abu guda ɗaya: wallahi duk abin da ba discipline a cikinsa, to wallahi ba zai tafi yadda ake so. Ita kuma jam'iyyar PDP akwai discipline, babu takti barkati, babu kowa kawai ya iya. Wallahi za mu yi aiki da ku tare a cikin jam'iyyar PDP, kuma za mu yi tsakaninmu da Allah. Ni na ta fuskokin da na gani a nan a jam'iyyar PDP a yanzu, banda mutanen ni da na taho da su, wallahi alhamdulillah, ni na san cewa kawai Allah da za mu yi nasara a ko ina kuma Allah. A ƙarshe, akwai mutanenmu, mun yi ɗan selecting mutanen da ya kamata su zo su biyo mu, ba kowa da kowa ba gaskiya. In fact, dan ma kar mu yi yawa ɗin, sai na ƙi zuwa da na shigo gida, saboda na san wasu suna can suna jiran mu. Sai na taho nan, sai muka yi selecting iya mutane. Amma chairman, ta hannunka zan aika saƙon.
Mutanenmu da suke ward ward sun yadda duk za su biyo mu. To abin da muka yi shine muna so a za a haɗa, amma akwai ina da coordinators ɗina, wasu su ma suna da mukami a cikin jam'iyyar APC. Dan vice chairman ma na APC yanzu haka na Auyo zai biyo ni, ya yadda zai biyo ni. Saboda haka sai na gaya musu cewa to abin da za a yi, coordinators ɗinmu su yi liaising da chairman ku na ward, sai a rubuta sunayen duk mutanen mu ɗin da suke so su dawo, wanda za su biyo mu da lambar wayoyinsu domin samu su karɓi katin jam'iyya. Za a chairman yake cewa a bari za a yi ko sabon katin jam'iyya ko? Na ce ma wallahi ba zai yiwu ba. Ko abin nan ne photocopy ku ba su yadda suke ji su in ba su karɓa ba su go jam'iyya. Kuma akwai abin da bature yake cewa atmosphere. To da yardar Ubangiji atmosphere din za ta canza a Haɗeja Emirate, wallahi za ku gani da yardar Ubangiji. Assalamu alaikum.